Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Lesbian ce kashi na 20. Bismillahirrahmanirrahim. Ciki ya shiga da ita ya sauke ta kan makeken gadon da ke tsakiyar ɗakin shi. Muga ƙafar Yazid ya faɗa fuska ba yabo ba fallasa. Nuna mishi ta yi yana dubawa tana wash kai a hankali honey, akwai zafi fa. Ni ban ga komai a nan ba. Maybe ciki ya shiga idan kana taɓawa zafi wajen ke mun. Bari na kawo miki magani ki shafa. Okay honey, ni ma dama haka zan ce maka yanzu. Fita yayi bai tsaya sauraren ta ba, yana fita Mufida ta jawo handbag ɗinta, wani kwalban turare ta ciro ta shafa a jikinta, ta yi sauri ta maida tana murmushi. Shiga yayi ba kowa a falon, don haka ya haura sama ɗakin Mami ya wuce, nan ma ba sa nan. Wucewa ya part ɗin Abba, a can ya same su. Mami da ta tsawayarta Inno na waya, da alama da Lima suke wayan. Ji na yi tana cewa ai wallahi Halimatu ni ce na kore su, yarinyar yanayin kafurai gare ta, har wani gashi ta kawo ta saka kamar ɗiyar bokaye. Dariya Lima ta yi daga ɓangaren ta ce Inno kin yi daidai, tun da na ga baki so yarinyar ba na san bata haɗu ba. Ke Halimatu ai cewa na yi zan haɗa shi da ubanku shine ya mayar da ita. Yarinyar ta yi sa'ar uwarku fa. Daga gani fa 'yar bararoji ce ma. Dariya Lima ta yi ta ce Inno ki bar ni haka kina ta sa ni dariya. To Halimatu yaushe za ki dawo ne? Inno saura 8 months na dawo gaba ɗaya. Me kenan? Wata 8 Inno, aradu ya yi yawa, ni da nake son ki dawo da wuri gidan ba daɗi, wannan mai baƙin halin babu abin da ya iya sai tsaki da faɗin rai. To Inno ki ƙara haƙuri, zuwa nan da wata 2 zan zo hutu. Ai gara haka Halimatu, don idan baki gidan nan kamar duhu ne. To Inno bye. Ke ce bye ɗin me kika ce, ko ke ma kin fara zagi ne irin na ɗan uwanki? A'a Inno ta wuce, ni ina nufin sai an jima ne. To Halimatu ki ce ina gaida Nafisa, kuma ki ce mata iyayenta sun zo jiya sun gaida ni har da Naziru yaron albarka. Zan gaya mata Inno. Ƙyat Lima ta kashe wayanta sanin inda idan ta biye ma kakarta ba za su kashe ba. Taɓa baki yayi ya zauna kusa da Mami. Inno ita ma kau da kai tayi ta ce mai baƙin ciki shine a taɓe shi. Ya kan mata ranshi a ɓace ko kallon ta bai yi ba. Ya ce Mami gani, wannan yarinya ina take? Mami a Malali gidansu yake. Menene haɗin ka da ita? Yo ke ma Fatima macen da yake so ya aura kenan Inno ta faɗa. Kallon ta yayi ya ja tsaki kuma ubanka tsaki. Tsaki kawai. Mami ta ce yanzu ina yarinyar? Mami na kai ta ta shiga mota ta koma, tashi ka tafi to. Ke yanzu Fatima haka ya kamata ki mai? Jan kunnen shi ya kamata ki yi domin gobe kada ya kawo mace da ta fita maguzanci. Mama ai kin mai faɗa ba zai ƙara ba. Kwa ji da shi Inno ta faɗa. Ɗakin Mami ya shiga ya ɗauko wani cream da take shafawa a ƙafa. Saukowa yayi daidai sanda Inno ita ma ta sauko. Yazidu kuɗi za ka bani na je kasuwa. Na san idan na ce ka kai ni ba zuwa za ka yi ba. Kin ga Inno ni ban fito da kuɗi ba. To mu je ka bani. Ki bari zan kawo miki ciki. Yazidu ɗan albarka mu dai je ka bani. Inno please leave me. Kai ni kamun katafanci na fi ganewa. Yanzu mai za ka yi da wannan na hannunka? Shafawa zan yi Yazid ya faɗa rai a ɓace. Mu je na taya ka shafawa domin lokacin da ubanka na ƙarami ni ce ke shafa mai. Bana buƙata Yazid ya faɗa ya bar wajen. Bishi ta yi bayan tana faɗin ko dai wani abin ka ɓoye wanda baka son na gani. Yana zuwa ya tura ƙofar da ƙarfi ya sa key. Ɗan iska mai baƙar zuciya. Ga ka fari amma zuciyarka baƙa mai kama da samudawa kawai. An yi kan banza kuma wallahi Ahmadi zai dawo komai kamun a kunnen shi ne. Ka fito ka bani kuɗin kuma. Daga haka ta yi cikin gida tana faɗa. Zama ya kusa da ita ya ce gashi ki shafa please help me honey. Ban iya ɗaga ƙafan ba. Buɗe cream ɗin ya fara shafa mata a ƙafar dan shi bai ga wani wajen ciwo ba. Ash honey a hankali please ta faɗa tana da ƙarfi ta faɗo kan ƙirjin shi. Wani abu Yazid ya ji ya ziyarce shi ɓangare guda, turaren da ke jikinta duk ya daburta shi. Lokaci ɗaya ya ji wani feeling ya taso mai. A honey a hankali dan Allah. Lamshe ido ya yi hannun shi ta jawo kan ƙirjinta. Honey taɓa ka ji yanda son ka ke ƙara bijiro min cikin zuciyata. Ka ga sanadin zuwa na gidanku har ciwo na ji, amma shi ne kake maganar mu rabu. Gashi kakarka bata amince da ni ba. Dan Allah ka so ni muyi aure honey. Idan na rasa ka ba zan iya ci gaba da rayuwa a doron ƙasa ba. Kana so na? Ta kalli idon shi har ya kaɗa. Lumshe ido Yazid yayi bai ce komai ba. Ganin haka ya sa Mufida ta ce bari na ji ko zuciyarka na harbawa kamar yadda tawa take yi. Hotunan rigar shi ta shiga ɓallewa, hannu ta shiga ciki. Oh my God honey, gabanka faɗuwa yake kenan kai ma baka so na, kana so na? Wani turare ne wannan Yazid ya tambaye ta cikin rashin kuzari.
Honey, ina maka maganar serious kana maganar turare. Kai ne ka ji shi yanzu amma ai daga gida na saka. Yazid ya ce. Mufida kuwa gashin ƙirjin shi ta fara wasa da shi. Honey, ina son irin wannan. Hugging ɗinta ya yi da ƙarfi yana shaƙar turaren da ta saka. Menene haka kake yi kuma? Bakin shi ya sa cikin nata. Ai kuwa nan da nan ta kama tana tsotsa. Yazid duk ya daburce, ɗaukan ta yayi ya ɗaura kan bed a tare suka saukar da numfashi. Mufida sai shafa kan ɗan ƙaramin breast ɗin shi take. Ƙara fita yayi cikin hayyacin shi ganin haka Mufida ta cire rigarta. Ya Allah ka shiryar da zuri'o'inmu. Ya Allah ka raba 'ya'yanmu maza da ƙaninmu mata da mazajenmu daga sharrin matan zamani waɗanda shaiɗan ya riga ya musu fitsari a kai. Amin. Ganin breast ɗinta a waje ba ƙaramin ƙara ɗaga mishi hankali ta yi ba. Bakin shi ya kai yana tsotsa, ita kuwa shi nishi take gaba ɗaya ta ƙosa ya shige ta. Shi ko ina ko wandon jikin shi ya ƙi cirewa. Ganin an ɗau lokaci ta fara tsoro, wannan wani irin namiji ne, like a hariji. Na yi release sau biyu bayi da alamar ya shige ni. Zame jikinta ta yi ɗan zuwa yanzu ta gaji. Mirginowa ya yi zai kamo ta, ta tashi da sauri da sauri ta sauka kan bed ɗin. Mararar shi ya riƙe yana juyi, daga bisani wani bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Wani waje ne cikin school ɗin da aka ƙayata shi da ado, shuke-shuke da sauransu. Students ɗin suka je can su huta. Zaune suke suna hira suna dariya. Lima ke ba su labarin firarsu da Inno. Dariya Kausar ke yi kamar cikinta zai yi ciwo, yayin da Fina sai dai ta taɓa baki ta juyar da kai. Kawai ta ce, shi ma banda abin Yazid me zai yi da babbar mace? Ko dai ma kishi Inno take ta ce yarinyar 'yar Bararruji ce. Kai da wuya Inno kiga ta kushe abu. Lima ta faɗa. Kawai ta ce, ai jiya Yusuf ya tura min pic ɗinta ya ce budurwar Yazid ce, but ban yi downloading ɗin shi ba, bari na duba yanzu. Wayar ta jawo ta kunna data, pic ɗin ta buɗe, gani kawai na yi ta kwashe da dariya har tana ƙoƙarin faɗuwa. Mu gani, Lima ta ce tana amsan phone ɗin, dariya ita ma ta kwashe da shi har da ƙwallarta. Juyawa ta yi ta nuna Fina, tana gani ta juyar da kai tana ƙumshe dariya. Lallai Lima dole Inno ta kore su, yanda brother ɗinki ke da kyau da aji ga kwarjini amma ya rasa wacce ta burge shi sai wannan. Tana dariya ta ƙarasa maganar. Ke dai bari Kausar, sai ka ce wanda asiri ya kama. Ai wallahi Inno ta mun daidai. Gara ma da ta zo. Ai Lima ko da Inno ba za ta zo ba, bana jin Mami za ta iya barin shi ya auri wannan macen. Wallahi Kausar, ko ni da nake mace bata burge ni ba balantana shi namiji. Gaskiya ko ni bata yi min ba, kalle ta fa kamar maza mata ɗin nan. Bestie kin yi shiru, Lima ta faɗa tana kallon Fina. To ai zancen bai shafe ni ba. Lima, amma kya ce wani abu ai. Na ce mai bayan ra'ayin shi ne hakan. In dai yarinyar za ta iya jure girman kanshi da isa, menene a ciki? Wannan ba yarinya ba ce Fina, za ta kai 34 years fa. To Kausar, ni meye nawa kowa 70 years take. Ai Yazid brother ɗinki ne, ke ma Fina ya kamata ki karɓa number ɗin shi ki ba shi shawara ya rabu da ita. Kausar, duk abin da ba zai yahu ba shi kike misaltawa. Tunda yana son ta, ku menene naku ban da ido? Ba gara ma a mishi aure ba ko ya rage faɗin rai? Da sauri Lima ta ce, wai talle na ma Audi gori. Kina ganin ƙatuwar mace ki ce gara ma a mishi aure? Wannan ai sai ta lalata min bro ko kuma shi ya lalata. Da sauri Kausar ta ce, ke Fina ba ki san irin matan nan ba, yanzu sai ka ga ta ɗaura shi akan hanyar ɓata ɗan daga gani idonta a buɗe yake. Eh fa ban sani ba. Ku da kuka sani ai sai ku hana shi aurenta tunda ku ne kuka zaɓa mai ita. Daga haka Fina ta tashi. Idan kun gama zancen banzar kwa zo ku same ni a ɗaki. Ci gaba su Lima suka yi da firarsu suna ƙara kallon picture ɗin Mufida suna dariya. Kiran wayar shi da aka yi ya tashe shi daga baccin da ya ɗauke shi mai nauyi. Buɗe ido ya a hankali ya jawo wayar ya sa a kunne. Hello, kai Yazid, bana son wulaƙanci fa, tun yaushe nake kiran wayarka ka ƙi ka ɗauka. Sorry friend. Sorry for what? Ka san dole zan zo na taya ka murnar dacewa da aka yi ka amince da auren Mufida, shine ka ƙi ɗagawa. Shiru Yazid ya yi bai ce komai ba, yayi shiru ɗan rainin wayo. Ko baka so na yi celebrating before ɗaurin aure? Yazid ya ce, wai kai me kake yi haka? Ina fa hanyar gidanku. Da sauri Yazid ya kalli gefen shi, Mufida ce kwance tana bacci hankalinta kwance. Yusuf, gidanmu kuma? Eh, ko baka so na zo taya ka murna ne? No, na gaji ne. Kaman ya ka gaji? Kana magana kamar wanda ya yi shaye-shaye. Oh God. Yusuf, bana gida ne, Inno na kai kasuwa ta gama siyayya. Shine yanzu wai sai na Kai ta gidan aminiyarta. Baka gida kake nufi, Yazid? Eh mana, baka ji me nace ba ne? Okay, bari na ƙarasa na gaida mami, in ya so sai na jira ka. Mami bata gida fa, ta je gidan matar uncle ɗina. Kash, na so na ji yanda aka yi da budurwanka. Amma bani labari yanzu Yusuf, kaina ciwo, bari anjima ka zo mana. Ciwon kai kamar ba doctor ba? Doctor baya ciwo kenan? Ban ce ba, kawai dai ina ganin kamar ciwon ka na kwanaki ne ya dawo. Yanayinka ya nuna hakan. Yazid ya ja tsaki ya kwashe wayar, ya kashe wayar, sanin halin abokin shi da tambaya har sai ya iya gano matsalar shi. Juyawa ya ƙara kallonta, take abin da ya shiga tsakaninsu ya faɗo mishi. Dama yarinyar nan 'yar iska ce? Tambayar zuciyar shi yake dan duk abin da ta mishi ya dawo kan shi. Tabbas daga baya ta saka turaren nan. Inna lillahi, abin da ban taɓa aikatawa da farko ba sai yanzu da nake da hankali na. Dafa kanshi yayi ya ce, zina da wacce ba muharramata ba, uzubillah. Juyawa ya dake mata duka. A firgice ta tashi zaune, ƙofa ya nuna mata alamar ta fita. Don Allah honey, ka yi haƙuri. Sharrin shaiɗan. Tsawa ya buga mata da ƙarfi. Tashi ki fita na ce ai, ke ce babbar shaiɗaniyar. Ganin ba alamar wasa a face ɗin shi ya sa ta haɗa kayanta ta yi hanyar fita. Yazid ya ce, kuma wallahi kika bari wani ya ganki, you are very sorry. Saɗau saɗau ta fita a gidan gaba ɗaya. Yanzu ya ƙara lura da makirci ta haɗa mishi, dan ga ta nan ras take tafiyarta. Alhamdulillah ma tunda babu abin da ya shiga tsakanin nina da ita. Istighfari ya hau yi, daga bisani ya tashi ya yi hanyar toilet riƙe da marar shi. Jama'a, a yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafi mai suna Lesbian ce kashi na 20.